Kuma in dai kai ne gwamna kuma za ka ci gaba da zama gwamna in Allah ya yarda, to jinin wani ba za a zuba. Mai martaba sarki, ka samu ɗan uwa, ka samu amini, dukkan ku kun gaji mulki, dukkan kun gaji ilimi, kuma dukkan kun gaji diplomasiya. Kuma wanda bai sani bai sani, mai girma Ciroma Muhammadu Aminu, wato ma'aikatar harkokin waje shi ne ya kafa ɗan baɗin yadda za a tafi da ita. Shi ne fara zama permanent secretary a Ministry of External Affairs, ɓangaren Nigeria Intelligence Agency. Me za a nuna masu wajen diplomasiya? Me za a nuna masu wajen ilimi? Me za a nuna? Saboda haka wannan taro da ake
Masoyin Allah ne.
a wannan tarihi an fara samun haɗin kai tsakanin masarauta da sarakuna
Masoyin Allah ne.
Abba Kano Yusuf.
Masoyin manzon Allah ne.
Allah ya ce mai girma gwamna riko, ya tallafa masa kamar yadda ya tallafa wa iyayensa da kakanninsa. Kuma gadon da kai na mulki kake fito da irin waɗannan, shi yasa har yanzu Allah ya baka ikon ka kasa ba da ƙofar da za a wulaƙanta Kano ko a tozarta. Kuma in dai kai ne gwamna kuma za ka ci gaba da zama gwamna in Allah ya yarda, to jinin wani ba za a zuba. Mai martaba sarki, ka samu ɗan uwa, ka samu amini, dukkan ku kun gaji mulki, dukkan kun gaji ilimi, kuma dukkan kun gaji diplomasiya. Kuma wanda bai sani bai sani, mai girma Ciroma Muhammadu Aminu, wato ma'aikatar harkokin waje shi ne ya kafa ɗan baɗin yadda za a tafi da ita. Shi ne fara zama permanent secretary a Ministry of External Affairs, ɓangaren Nigeria Intelligence Agency. Me za a nuna masu wajen diplomasiya? Me za a nuna masu wajen ilimi? Me za a nuna masu wajen tafiyar da jama'a? Ga kuma uwa uba lokacin da Kano take neman arziki, me za a nuna masu wajen tattalin arziki, ya jawo wa Kano jari wanda za a zo a Kano? Wannan haɗin kai shi ake so a wanda za kuma Allah da zai nasara. Wannan godiya za mu saki wa lakum wassalamu.